Annabi ya ce ina hana ku zato. Manzo Allah yana cewa ku bar zato. Abinda ake nufi da zato da manzo Allah yake hani a nan, malamai suka ce shine zato mummuna mara kyau. Saboda duk lokacin da mutum ya zama yana da zato mummuna akan mutane, zai dinga rashin yi musu adalci. Amma akwai lokacin da kuma ake da zannul khair, zato kyakkyawa akan mutum. Wannan malamai suka ce babu laifi, halali ne. Ka dinga zaton kana ganin wani ka ce ka wani alamar shi mutumin kirki ne, wani alamar shi mutumin ƙwarai ne, wannan babu laifi. Amma abin da musulunci ya hana shine a zato mummuna. Shi yasa ba a so kwata-kwata ka yi ƙoƙarin a binciken abin da Allah ya ɓoye akan mutum mara kyau, ka ce bari in binciko in gano sai na gane me yake a ɓoye. Ƙoƙarinka shine ka gane me yake a ɓoye mara kyau. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan malamai suka ce zato wani abu ne da yake afkuwa cikin zuciyar ɗan adam ba tare da ma dalili ba. Galibi wanda zai dinga maka zaton wani abu, zaka samu babu wani dalilin da yasa yake maka wannan zaton. Yana kallon kaman kai kaza, kai ba mutumin kirki ba, ko kai kaza. Wannan abun zaka samu babu wani dalilin da yasa yake maka haka din. Kawai dai wata cuta ce a cikin zuciya da Allah yake jarraban mutum da shi. Sannan magana mafi inganci da malamai suka rinjaya da shi ne zato mara kyau haramun ne, kamar yadda muka sani abubuwa da yawa Allah madaukin sarki ya hana. Amma abin da yake faɗowa cikin zuciya game da mutum kaɗai dan ya faɗo a zuciyarka, baka ƙudure shi ba, baka yarda da abin da zuciyar ta faɗa ba, baka amince ba, baka sa a ranka ba, malamai suka ce wannan bai da tasiri kan zaton da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa Allah sarki yawa al'umma ta rangwame abin da zukatansu suka raya musu matuƙar ba su furta ba ko ba su yi aiki da shi ba.